Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana kaiwa nan ya miƙe tsaye tare da fuske igiyar da Nurain ya ɗaure masa hannu. Ta tsinke har yana ji ma Yarima Sadauki ciwo a wurin. Kai tsaye kusa da Nurain ya nufa yana mai cewa da shi, "Kai ɗan wahala, ka yi nasara a kaina a wannan lokacin ta dalilin matata zan tafi, amma ina so ka sani zan dawo kuma a shirye zan dawo. Kai ko gwada irin shirin da zan dawo da shi, ko dai in tura uba ya haɗu da matarsa da ‘yarsa, ko kuma in tura ɗa ya haɗu da mahaifiyarsa, ko kuma in haɗe ahalin wuri guda su rayu a tare. Sai ka zaɓi wanne ya fi a ciki." Da wani irin zafin zuciya Nurain ya nufo inda Harzan yake, sai dai tun kafin ya ƙaraso tuni Harzan ya bar gangar jikin Yarima Haisam. Daga nan tsaye ya tafi lu zuwa ƙasa sai ya yi mummunan faɗuwa, wacce Allah kaɗai ya san me ka iya faruwa in har hakan ta kasance da shi. Daga tsokon Nurain, Gimbiya Junaina da kuma Kuyanga Jazila suka nufe shi da niyyar tare shi. A kiɗime Kuyanga ta zube gaban Sarauniya Junayya tana faman haki tare da cewa, "Ya shugabata, Malikat, Malikat Juwairiya." Sai faman maimaita sunan take, ta kasa iya cewa komai. Tsawar da jakadiya ta daka mata ne ya nutsar da ita gami da saita tunani da nutsuwarta. "Ki dakatar da wannan shirmen da kike faɗi. Abin da kike tafe da shi, ko kuma ki tashi ki koma inda kika fito. Ki gafarce ni ya ke wannan sarauniya mai cike da izza da isa, wacce ta gagari sarakan duniya. Muna tsaka da yi ma Malikat Juwairiya hidima kamar yadda kika umarce mu, kwatsam sai muka ga wata guguwa ta zo ta lulluɓe iya inda take, daga bisani ta ɓace ɓat ba tare da mun ga ta inda ta bi ba. Wannan guguwa ta ɗauke ta ta tafi da ita ba tare da wani a cikinmu ya iya hassala ko aikata wani abu ba." Da wani irin sauri Sarauniya Junayya ta miƙe tsaye, bakinta sai rawa yake, tana son cewa wani abu amma ta kasa. Daga ƙarshe ta nufi ɗakin da ta kai Malikat Juwairiya ta kwantar tun bayan da suka dawo lokacin da Boka Dursas ya dakatar da ita da yin niyyar bin bayan Gimbiya Junaina. Wata irin faɗuwar gaba ce ta riske ta a yayin da idanuwanta suka tabbatar mata da Malikat Juwairiya ta ɓata. Ta ɓata ba tare da an san waye ya sace ta ba kuma meye dalilin da ya sa ya sace ta. Shin wani abin yake so a bashi ya sace ta, ko dai ɗaukar fansa ce ta kawo shi? Da sauri ta juya ganin ta kan wannan hadimar ta ce da ita, "Shin bayan ni da kuma ku da na sa ku yi jinyarta, shin da akwai wani wanda ya san abin da ya faru, ko da a cikin gidan nan ne ko a waje?" "A'a ranki ya daɗe, babu wanda ya sani, ni kaɗai ce ma na fita tun da hakan ta faru." Mai da kallonta ta kan jakadiya ta ce da ita, "Maza ki je ki sa a rufe min duka ƙofofin shigowa cikin wannan sashen. Ki sanar da dakarun wurin kar su sake bari wani ya shiga ko ya fita har sai da izini na. Ki jaddada musu hakan a matsayin umarni na, sannan ki ƙarasa ki kira min Boka Dursas. Ki sanar da shi abin da ke faruwa." Zubewa ƙasa jakadiya gaji tai tana mai ƙasƙantar da kanta gami da juyawa ta fita daga cikin ɗakin cikin azama. Bata wani ɓata lokaci ba sai ga sun dawo tare da Boka Dursas. Mayafin da yake yafawa a jikinsa a matsayin sutura a hannu sakamakon rikicewar da ya yi da jin wai an ce Malikat Juwairiya ta ɓace ko an sace ta. Sarauniya Junayya da irin nata rikicin ta nufe shi tana mai cewa, "Mun shiga uku, wani abu na dab da riskar mu wanda ba mu yi zato da tsammani ba. Kwantar da hankalinki domin da ganin wannan aikin na fahimci ko aikin waye. Kenan ka san waye aikata mana wannan mummuna kuma ɗanyen aikin?" Ta tambaye shi cikin ƙaraji. "Aikin 'yar kunama ne, aikin bokanya Aziza ne." Sosai magana ta bugi ƙirjin Sarauniya Junayya. "Da gaske kake ita ce ta sace Malikat Juwairiya? Ina ta kai ta? Meye manufarta ta sace ta? Me take so, me take buƙata da har zai ja ra'ayinta ta kai ga aikata hakan? Shin ba ta tunani za ta jangwalo wa kanta masifa da bala'i sakamakon aikata hakan? Yaro bai san wuta ba sai ya taka, don haka ki bar ta ta aikata duk abin da ta so.
Zan bayyanar mata da wani sirri da bata taɓa zato ko tsammani ina da shi ba. Yanzu wane mataki kika ɗauka game da wannan lamarin? Ya za ki fuskanci mutanenki da batun ɓatan Malikat Juwairiya? Ko ya za ki sanar da su ko kuwa za ki ɓoye musu ne? Sai da Sarauniya Junayya ta yi shiru kana ta ce, ba zai yiwu a sanar da su ba, domin hakan ba ƙaramin tada hankali da jawo gutsuri-tsoma da tada zaune tsaye zai yi ba. Don haka zan binne labarin ɓatanta har zuwa sanda za mu yi nasara a kanta. Ya za ki yi da waɗannan hadiman da suka riga da suka gani, gami da sanin komai da ya faru, wanda a gabansu komai ya faru? Wani murmushi Sarauniya Junayya ta saki tana mai mai da kallonta waje ɗaya daga cikin dakarun da ke biye da ita, kuma amintattunta. Ba tare da ta ce komai ba, ya nufi bayin. Hadimar farko da ya riska ya murɗe mata wuya, nan take ta faɗi ƙasa matacciya. Ta biyun na ƙoƙarin rugawa, ya jefa mata takobin hannunsa ta ɓulla ta cikinta. Ganin hakan ne ya sa hadimar da ta je ta sanar da Sarauniya Junayya ɓatan Malikat Juwairiya ta faɗa a gabanta tana ta faman birgima a kan kar ta kashe ta, ta yi mata rai ba za ta taɓa barin wannan sirrin ya fita ba. Kar ka kashe ta, bar ta da ranta, amma ka tabbatar da ka illata ta ta yanda ba za ta taɓa iya cewa komi ba, balle har ta ba wani labari. Daga nan sai ku maida ta kan shimfiɗar Malikat Juwairiya ta maye gurbinta. Zan je in sanar da mutane cewa Malikat Juwairiya na kwance tana fama da jinya sakamakon guduwar da Gimbiya Junaina ta yi. Tana kaiwa nan ta bar cikin ɗakin ita da Boka Dursas, ta bar jakadiya da ita da wannan dakaran a kan wannan hadimar don su aiwatar da ƙudurin shugabarsa a kanta. Kai tsaye ɗakin sirri Sarauniya Junayya da Boka Dursas suka nufa don su samu makama ko madafa bisa wannan sabon rikitaccen al'amarin da ya tunkaro su. Ba Sarauniya Junayya ba, hatta da Boka Dursas sai da ya firgita sakamakon tozali da ya yi da Bokanya Aziza zaune bisa kujerarsa. A fusace Sarauniya Junayya ta yo kanta tana mai son bayyanar mata da irin fushin da take a cikin sanadiyyar ɗauke Malikat Juwairiya da ta yi. Da hannu ta dakatar da ita tana mai cewa, ke yarinya dakata, kar ki iso gare ni, ki bar ni in yi daidai da ni. Ki bar ni in yi daidai da ni, kawunki ko in ce mahaifinki shi ne abokin gabzawata ba ke karan kaɗa miya ba. Wace buƙata kike da ita da har kika yi kuskuren aikata wannan shashancin? Shin ko kin manta akwai alƙawari mai ƙarfi a tsakaninmu da ke? Kuma ke ce da kanki kika yanke hukuncin abin da zai faru ga duk wanda ya ci amana. Cin amana? Yanzu kai kana da bakin da zaka tuhumi wani da kalmar cin amana? Bayan kai a kaf duniyar nan baka da wani abu da ka fi ƙwarewa da iyawa kamar cin amana? Na ji ni maci amana ne kamar yadda ke kuma kika kasance maha'inciya kuma mayaudariya. Don haka bai kamata mu riƙa tariyo abin da mun riga da mun san shi ba. Mu yi abin da ya kamata, mu bar tona wa kanmu asiri. Me kike so? Me kike buƙata? Wane buri ne kike son cikawa? Ki faɗi komi girmansa za mu cika miki shi. Boka Dusas, ya na ji ka yi saurin saduda gami da sakowa? To bari ka ji burin da kake da shi. Abin da kake so da buƙata. Abin da ka sadaukar da rayuwar ɗan uwanka, ‘ya'yansa, danginka da kuma sauran al'ummar ƙasarku. To shi nake buƙata ne. Cikin kiɗima da firgici Boka Dusas ya ce, ban gane me kike son faɗa ba. Ko dai kina son cewa da ni? Ta hana shi ƙarasawa. Karagar mulkin da kake mafarkin son mallaka ita ce abin da ni ma nake so. Don haka ka farka in barci kake. Ka san cewa akwai wasu a gabanka masu farautar abin da kake maitar so. Ƙaryarki ta sha ƙarya. Don baki isa ki mallaki wannan karagar ba, don haka mu zuba mu gani ni da ke. Na san dalilin da ya sa kike son mallakar ita wannan karagar. Ba dai Irzan ba ne ba? To ki je ki duba ki ga ina yake, me yake faruwa da shi a yanzu. Wane irin siraɗin rayuwa ce yake a kai, kuma kan wane ƙadamin yake a yanzu? Da wani irin ƙaraji bokanya Aziza ta taso kan Boka Dursas, da sauri ya dakatar da ita da cewa, ba ki da wani lokaci bokanya Aziza, domin na daɗe da sanin lagonki tun ba yau ba.
Da haka ki maza ki je ki ga hannun da yake a ciki, ba wai ki tsaya hauragiyar ihu bayan hari ba. Tuntuni dama shigo-shigo ba zurfi ne miki, in ga iya wuce wurinki. Da ƙarya da ƙaryata tunani kin fi kowa da kike yi. Da haka maza ki je ki ga irin abin da kika shuka, ki ga wane irin yaɗo ya yi. Har ta yunƙura za ta ce wani abu ta fasa. Ta bi iskar da ta kawo ta, ta tafi. Ya jikin naka, da akwai wani wurin da yake maka ciwo ko zafi? Cewar Nuren, yaƙe wanda ya fi kuka ciwo Yarima ya sami masa tare da cewa ina fa lafiya. Kar ka wani damu. Komi ya riga da ya wuce, inda sabo ai ya kamata a ce duk mun saba da wannan lamarin. Don haka bai kamata ka tashi hankalinka ba. Kuma tun jiya na ce maka zan iya tafiya, ku shirya mu ci gaba da tafiya. Amma kuma kun ƙi yarda. A'a, ka bari ko zuwa gobe ne sai mu ci gaba da tafiya. Cewar Gimbiya Junaina, ina fa lafiya na faɗa maku. Nurin ne ya gyara zamansa ya ce da shi, yauwa Yarima, dama ina son in tambaye ka su waye wa'innan? Ina ka san su, me ya haɗa ka da su? Da har tafiyar ku ta zo ta zamo ɗaya. Sai da Yarima Sadauki ya ɗauki lokaci bai ba shi amsa ba, har shi Nuren ɗin ya fara fidda rai akan zai ce wani abu, tunda dama can shariya na ɗaya daga cikin ɗabi'unsa. Ya ce da shi ƙaddara. Ƙaddara ce Nuren, ita ce ta haɗa mu ta zama silar curewar tafiyar mu wuri guda. Ban san haka ba, ban san komai ba bayan wannan. Amma kuma ya katse shi da cewa amma me? Don Allah ka adana duk wasu tarin tambayoyin da kake da su domin ba na cikin yanayin amsa su a yanzu. Shi kenan na bari, amma ai ko sunanta ka sanar da ni ko? Mai da kallon sa ya saitin inda Gimbiya Junaina take ya ce da ita kina ji yana tambayar sunanki, ki faɗa masa. Da ɗan murmushinta a bakinta ta bashi amsa da cewa ai ba ni ya tambaya ba, kai ya tambaya, don haka kaga kai ya kamata ka bashi amsa ba ni ba. Ban san amsar da zan bashi ba ne ba, shi yasa na danganta ki da shi. Ba Gimbiya Junaina ba, ba kuma Kuyanga Jazila ba, hatta da shi kanshi Nuran ɗin sai da ya ji maganar wani iri. Gami da rasa a wani sikeli ya kamata ya ɗora ta. Kafin kowa ya yunƙurin cewa komi, Kuyanga Jazila ta ce wai kana nufin baka san sunanta ba komi? A taƙaice ya bata amsa da cewa i, ban sani ba, kuma ita ma bata faɗa min ba. Ke kuma da zan ji daga bakinki a koda yaushe da sunan girmamawa kike kiranta. Hakan ya sa ban san sunanta ba. Gimbiya Junaina a ƙoƙarin son ta ce wani abu ta shaƙe da miyan bakinta. Tun abin ya fara kamar da wasa sai ga har hawaye na zuba daga idanunta. Cikin zafin nama Yarima Sadauki ya janyo gorar fatar da suke zuba ruwa ya kafa mata a bakinta da shi. Garin ya haka ya ta faru, me yasa kike da wasa? Me yasa ba kya son kulawa da kanki? Su ne tarin tambayoyin da ya dinga jero mata ba tare da ya sauke gorar ruwan daga saitin bakinta ba. Hannayensu na cure guri guda sakamakon da ya kai ruwan bakinta ta ɗaura hannayenta a kai don ta ji daɗin shan ruwan. Ita kuma sai binsa da ido da take yi har daga ƙarshe ta ce da shi, wai da gaske baka san ko sunana ba? Duk tsayin kwanakin da muka kwashe a tare da kuma duk abin da ya faru tsakaninmu. Shi ma da tambaya ya maido mata da cewa wai hakan ta faru ne saboda na ce ban san sunanki ba? Da ka ta ba shi amsa cikin sanyaya murya gami da tausasa lafazi ya ce da ita, to menene abin damuwa don na ce ban san sunanki ba? Domin ni a gare ni ba sunanki ne abu mai muhimmanci ba, ke ɗin karan kanki. Ke ce abu mafi girman muhimmanci a gare ni. Ina kallon ki da mafi ƙololuwar matsayi da girma a idanuwana. A gare ni ke duniya ce kuma farin ciki na. A koda yaushe farin cikin ki shine nawa farin cikin. Ba ni da wani buri sai naki. Ban gina ƙare sauran rayuwata a ƙarƙashin diga-digin ƙafarki ba. Ba ni da wani buri face naki, ni ɗin tamkar bawa. Haka nake a gare ki, don haka kar ki ƙara shiga cikin ɗimuwa ko damuwa don na ce ban san sunanki ba. Kuma ina mai baki haƙuri da na zama sanadiyyar shigarki cikin wannan yanayi. Kin haƙura? Kin yafe min? Ya ƙare zancen cikin sigar tambaya. Tun fara zancen shi ta kafe shi da idanunta har ya kai ƙarshe kafin ta ce kar ka damu, komi ya wuce. Amma ko don gobe ko wata rana, sunana Junaina. Gimbiya Junaina, gimbiyar ƙasar Baiba. Ba Nuran ba ta da shi kan Yarima sai da ya ɗago ya zuba mata idanunsa, bakinsa yana son maimaita abin da ta ce. Amma ya kasa, kasancewar ko a farkon haɗuwarsu ba su yarda sun ba shi cikakken labarinsu ba.
Sai cewa ya yi gimbiyar ƙasar Baiba. Ba zan iya faɗin sunanki ba, idan ba damuwa shin zan iya kiranki da Ishal? Ya faɗa hakan a ƙoƙarin danne ainihin gaskiyar da take a saman harshensa da cikin zuciyarsa. Ishal kuma, me hakan ke nufi? Sunan wata fulawa ce mai daɗin ƙamshi da kuma kyan gani a gidan aljanna. Wani ƙayataccen murmushi ne ya ƙwace a saman fuskarta ba tare da ta ce komai ba, wanda kai tsaye hakan ke nufin ta amince ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.